Za mu yi muku bayanin sirrin jalabin samun kuɗi masu yawa insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa gidan Tasarrafi TV. Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. A malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na jalabin samun kuɗi masu yawa insha Allahu ta'ala, wanda za mu yi muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka. Duk da na san cewar a duk waɗanda suke a kafafen sada zumunta namu irin su a group na WhatsApp da Telegram da Face ɗinmu na Facebook, insha Allahu ta'ala na tabbatar sun samu rubutaccen wannan saƙo wanda ya kai kusan kimanin sati ɗaya ko sama da haka da ɗora da muka yi, da yi musu alkawarin cewar insha Allahu ta'ala za mu kamo su cikakken bayanin wannan sirri mai albarka. Shi ne muka ga ya dace a ce mun cika muku alkawari kamar yadda muka ɗaukar muku alkawari cewar za mu kawo cikakken bayanin wannan sirri mai albarka. A duk da na san cewar duk waɗanda suka ga rubutaccen saƙon yanzu sun sha ɗamara ta, ko in ce sun yi niyya ta yin wannan aiki mai albarka. To wannan aiki mai albarka, wannan aiki mujarrabin ne, wallahi kada ku yi wasa da wannan sirri. Duk wanda ya samu wannan sirri zai sha mamaki, don wannan sirrin mujarrabin ne, babu kokwanto a kansa, wanda ba dai sai na zauna ina ba ku wasu labarai ba dan wai ku yi aikin, a'a, sai dai kawai in bar ku a haka, idan mutum ya jarraba shi zai ba da amsa da kansa. Wannan sirri mai albarka, duk wanda ya samu wannan sirri kada ya wasa da shi, domin wannan sirrin ya ma fi tasarrafi. Duk da wasu su buƙatar su su san tasarrafi, to amma wannan aikin ya ma fi tasarrafi. A dalilin da ya sa muka ga ya dace a ce mu kawo sirrin, saboda malamai na cikin wannan gida namu mai albarka a ƙwaƙwalwarsu ta buɗe, zuciyarsu ta ƙara washewa, cikinsu ya cika tatil da sirrika irin na tasarrafi da muka koyar a wannan gida namu mai albarka. Shi yasa muka ga ya dace a ce mun kawo wannan sirrin, saboda mafi yawanci ana yi mana magana cewar kuɗin turaruka ko babu kuɗin da za a sai turare, ko turare ya yi wahala da sauransu. To muka ga ya dace a ce mun ga wannan sirrin, ɗan uwa mai albarka, idan ka jarraba wannan sirrin, in ma tasarrafin kake so ka yi, to za ka samu kuɗin da za ka sai turarenka insha Allahu ta'ala. Tunda gaskiya mun san cewar turaren Wardifas ɗan Indiya, Shek Dattijo ɗan Indiya, turaruka ne masu tsada, wanda ba kowa ne yake iya siyan waɗannan turaruka domin ya yi aiki da su ba, sai wanda ya san muhimmancin su, ya san muhimmancin aikin tasarrafi. Shi yasa wasu da suke yi mana magana ko su kira mu su ce suna so su sai turare kaza, a tun daga lokacin da muka ɗora rubutaccen wannan aiki a cikin kafafenmu na sada zumunta, muke matuƙar ba wa 'yan uwa haƙurin cewar ku yi haƙuri, kada ma ku yi tasarrafin, mu kawo muku wannan ku jarraba shi ku gani tukuna. Idan kun jarraba wannan na jalabin, kuka ga yadda ya kasance, in ya so daga baya in tasarrafin kuke so kwa yi tasarrafin. To a wannan aiki gaskiya yana da matuƙar sauƙi a gurin wanda ya ɗauri niyya, ko in ce ya ɗau niyya zai yi wannan aiki, aikin yana da matuƙar sauƙi. Amma ɗan uwa, abin da nake so in ƙara sanar da kai a nan shine, shi duk wani abu da ka sani na rayuwar duniya baya samu cikin sauƙi, musamman kama a ce irin kuɗi wanda kake neman su a duniya. To saboda haka wannan awa 2 ne fa, awa 2 ne fa kullum ka daɗe fa kai awa 2 zuwa awa 2 da rabi fa ko 3 ka gama aikinka. Wanda kuma wallahi wallahi wannan sirrin sati ɗaya ake ana yin sa, sirrin Fatiha ne shi ma, kamar yadda muka kawo muku wancan na farko. To matsalar da aka fuskanta, wasu su ce mana sun samu na farko ba su samu sauran ba, sai muka ga ya dace a ce wannan mun kawo muku shi gabaki ɗaya, kada mu rarraba muku shi, saboda in mun kawo shi gaba ɗaya kaga duk wanda ya same shi haka ya samu cikakken yanda sirrin yake, illa irin kawai niyya da zai ɗauka da juriya ya sa a zuciyarsa da ƙwarin gwiwa da ƙwazo, ya tsaya ya yi wannan aiki domin ganin cewar ya samu biyan buƙatarsa. Wanda ya rasa gidan da zai zauna, in ya samu wannan sirrin, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai hore masa yadda zai ya samu gidan da zai zauna. Wanda ya rasa abin da zai ciyar da iyalansa ko ya rasa kuɗaɗen da zai yi buƙatun rayuwa da su ko ya ji daɗinsa da su a rayuwa, to in ka samu cikakken wannan sirrin, insha Allahu ta'ala, wanda ya dawwama da karanta wannan sirrin, in ɗan faɗa muku kaɗan daga fa'idarsa, wanda ya dawwama da karanta wannan sirrin, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi arzikin da ba zai taɓa ƙarewa ba har abada, har sai ya mutu ya bi wannan arzikin, wasu ma sun amfana da wannan arzikin alfarmar Rasulullahi. Wanda ya yi wannan sirrin sau ɗaya, insha Allahu ta'ala, Allah zai ba shi abin da duk zai yi wasu bukatunsa na rayuwarsa wanda suka zo ko kunci ya dame shi a kansu, wanda ba shi da damar da zai yi su. To, kafin dai in ci gaba da yi muku bayanan fa'idar wannan sirri a nan shine, dan Allah ‘yan uwa masu albarka, in kun tashi za ku yi aiki, ku rinka ajiye ko in ce ku rinka kashe wayoyinku, ku daina amfani da wayoyinku, domin lokacin da kake gana da mahaliccinka bata kamata a ce wani abu yana zuwa yana shiga tsakaninku kai da mahaliccinka ba, wani abu da zai ɗauke maka hankali. An fi son a ce ka samu natsuwa. To yanda ake wannan sirri mai albarka a nan shine ranar Lahadi ake fara wannan aiki. Gashi nan mun rubuta ranakun da kuma adadin yanda za a yi wuridin. Za ka yi sallar ka raka'a biyu, Fatiha, Alam Nasharaha, Fatiha, Iza Ja'a, ai tahiya, ai sallama, sai kai wuridin ya Allahu 5555. In ka gama za ka yi wuridin Fatiha 55. Ranar Litinin za a yi sallah raka'a biyu, ita ma Fatiha, Alam Nasharaha, Fatiha, Iza Ja'a, a zauna ai tahiya, ai sallama, sai ai wuridin ya Barro 2222, Fatiha 22. Ranar Talata za a yi wuridin ya Hafi, ya Hafi 1712. In an gama za a yi wuridin Fatiha 72, shi ma za a yi sallar. Sannan ranar Laraba za a yi wuridin ya Ganiyu, ya Ganiyu, ya Ganiyu 1059. In an gama za a yi wuridin Fatiha 150. Ranar Alhamis za a yi wuridin ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu 8840. In an gama za a yi wuridin Fatiha 84. Ranar Juma'a za a yi wuridin ya Razzaku, ya Razzaku, ya Razzaku 1172. In an gama za a yi wuridin Fatiha 172. Ranar Asabar, ranar da za a gama aikin kenan, za a yi wuridin ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu 4444. In an gama za a yi wuridin Fatiha 44. To amma ɗan uwa mai albarka, kullum sai ka yi wannan sallah dai ta farko da kai, ma'ana Fatiha, Alam Nasharaha, Fatiha, Iza Ja'a nan. Duk sanda za a yi wannan aiki sai an yi wannan sallah. Kuma kamar da yadda na faɗa muku, dan Allah a rinka yin abu cikin natsuwa, ka tsaya ka yi, ba sauri ake ba gudu ake ba. Insha Allahu ta'ala ka tafi da abinka cikin natsuwa, alfarma sayyidina Rasulullahi, kafin ka gama ma a satin sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara nuna maka cewar addu'a ka ta karɓu. Insha Allahu ta'ala in baka da gidan ko abin da zaka yi a wannan watan, alfarmar Rasulullahi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka arziki bisa sayyidul anam. To addu'a ta da ku a nan shine in ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara, ya taimaka. A ga waɗanda ba su gama ganewa ba ko ba su fahimta ba, akwai namba ta WhatsApp da muke ɗora, za a iya mana magana ta WhatsApp ko a kira. Mun gode. Wassalamu alaikum.